Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 35. Bayan kamar minti 30 da yin wayar Umma da Anti Zainab sai ga ta nan. Tana shiga ɗakin Umma ta ce, "Yauwa Zainab, na gode da kika bani lokacinki. Mu je ko?" Ta yi magana tana ƙoƙarin tashin Jalila wadda ta yi bacci. Dakata da ita Anti Zainab ɗin ta hanyar cewa, "Tsaya tukunna. Yanzu nan baban Khadija ya kira ni yana ta faman masifa. Wai dangin shi suna can sun fara mita ya uwa amarya har yanzu bata ƙaraso ba. Yanzu haka da nake miki maganan nan, direban da aka yi shata zai kai ni Kaduna, yana nan bakin ƙofar gidan kaka yana jira na. Ya ce ba zai in ce sai gobe zan je ba, dole in tafi a yau. So ki yi haƙuri, ba zan iya raka ki asibiti ba gaskiya. Amma ga wannan." Ta yi magana tana zaro fiti a jakarta, sannan ta ci gaba, "Yanzu nan na tsaya na siya na taho da shi. Scanning ne kawai ba zai nuna ba. Amma ciki in dai akwai shi ko na kwana nawa ne to za mu gani. Tashe ta yanzu nan ta gwada mu gani." A hankali Umma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ƙaraso ta tada Jalila. Dalla dalla Anta Zainab ta yi wa Jalila bayanin yadda za ta yi amfani da abin, sannan ta ɗora da cewa in babu ma za mu ga layi ɗaya, idan kuma akwai za mu ga layi biyu. Karɓa ta yi ta fita zuwa ban ɗakin. Kamar minti 5 haka sai ga ta ta dawo. Ta miƙa Anta Zainab, cikin rawar jiki Umma ma ta taso ta zo ta hau leƙawa. A tare suka sa salati kafin Umma ta zauna da bas a ƙasa, ta ɗora hannu a kai ta fashe da kuka. Da sauri Anta Zainab ta tsuguna ta shiga lallashinta. Ita kan Jalila tunda ta shigo ta miƙa masa suka karɓa ta wuce kan gado ta zauna ta rafka uban tagumi. So take ta yi kuka amma ta kasa. Wani irin tukuki ne yake taso mata daga ƙasan zuciyarta. Inda a ce za ta ga Awal yanzu, wallahi da sai ta kashe shi. Babu abin da yake bata mata rai irin yadda ya dinga mu'amala da ita a wulakance, kamar ma irin kyamata ɗin nan yake yi, sai ka ce an mishi dole. Da kuma yadda ya fito ƙiri-ƙiri ya zazzage ta, ya gurza mata rashin mutunci. Ta ya za ta haifi cikin nan? Ta san ko sama da ƙasa za su haɗe Awal ba zai taɓa accepting ɗin cikin ba. A ce ma ya karɓa ya yi accepting, shi kenan ta zama bazawarar ƙarfi da yaji kenan? Da in ta dai ba za ta zubar da ciki ba. Tana tuna wani lokaci, akwai wata a ajinsu ta taɓa yin ciki. Malamin da ya mata ya kwashe ta zuwa wani asibiti, don ba sa so makarantar ta sani da kuma iyayen ta yarinya. Haka nan aka zo garin cire ciki yarinya ta mutu. Sannan akwai wata ma a bayan layinsu, ita ma ɓarin ciki kawai ta yi ta mutu. Wata zuciya ta ce mata, ba gara to ke ma ki mutum ba? A haka ma tun baki haihu ba, kina tunanin ta yaya Arshad zai so ki? Ballantana yanzu idan kika haihu, ko kallon ki ba zai ba. Tun da Jalila take a rayuwarta, bata taɓa jin tashin hankali irin na wannan rana ba. Je take ina ma a ce ba a halicce ta ba. Banda wani irin huci da ajiyar zuciya babu abin da take. Can kamar an tsikare ta, da mugun gudu suka ga ta miƙe ta yi waje, da haka su ma suka tashi suka rufa mata baya. Da kyar bayan sun fita suka jiyo motsinta a kicin, dan kafin su fito har ta ɓace musu kamar wata aljana. Da gudu kamar mahaukata haka suka nufi kicin ɗin. Dan kafin su ƙarasa warin kalanzir ɗin da suke kunna ice da shi ya baƙunci hancinsu. Suna shiga suka ganta tana ƙoƙarin kunna ashana tana wani irin kuka za ta haɗiye zuciyarta. Ga jikinta sharkaf, ta kwarara kalanzir ta ko'ina. Kasa ƙarasa wajen Ummatai. Babu abin da take jin tsoro kar ta je tana matsa Jalilan kuma ta kunna ashanar ta je wuta ta tashi da ita. Anta Zainab ce ta yi ƙoƙarin ƙarasa da gudu ta ƙwace ashana ta jefar, sannan ta ɗauke ta da mari. A take ta durƙushe a wajen tana wani irin kuka abin tausayi. Sai a lokacin Umma ta samu ta iya matsa kusa da su. Tana zuwa ta sa hannu ta ɗago ta ta rungume a jikinta tana shafa bayanta tana lallashi. Da kyar suka samu ta shiru. A hankali Umma ta ɗago fuskarta tana shafa, ta ce, ki kwantar da hankalinki. Ki nutsi ki daina kuka ki bani hankalinki mu nemo mafita. Sannan dan Allah kar ki sake yunƙurin kashe kanki Jalila. Ni Sadiya na miki alƙawarin ba za ki wulaƙanta ba. Sannan zan bi miki haƙƙinki. Za ki yi dariya, za ki yi farin ciki insha Allah. Amma fa sai kin nutsu. Sannan sai kina raye tukuna za ki ci riba baƙin cikin nan da kike ciki yanzu. Kin ji ko? A hankali ta ɗaga mata kai tana sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya. Nisa Umma tai kafin ta ce, Jalila, ko da wasa bai taɓa gaya miki sunan unguwarsu ba? Ta ɗan yi shiru kamar tana tunani. Fuskarta ta yi mugun kumbura, idanuwanta sun ƙanƙance sun yi jazir. A hankali ta ce, a jikin motocin da yake amfani da su ina ganin empty a sakale a jikin glass ɗin gaban motar shi. Amma turare ne irin wanda ake sakawa a ɗaki ko ban ɗaki ko ofis don ƙamshi. Na taɓa taɓawa ma a hannuna ya kwana yana ƙamshi.
Sannan na taɓa ganin wasu takardu a motar shi. Shi ma an rubuta MT babba sosai, sai kuma wasu bayanai a ƙasa a cikin envelope mai kyau, irin mai shara-shara ɗin nan. Ina ga ko yana da alaƙa da kamfanin ne. Wataƙila idan muka je MT ɗin mu same shi a can. Ajiya zuciya Umma ta sauke kafin ta juya wajen Anta Zainab. Ta ce, ki yi tafiya ki kawai Zainab. Kar ya ta jiran ki. Zan dinga gaya miki halin da ake ciki a waya. Bara mu tafi MT ɗin ni da Jalila. Ajiya zuciya Anta Zainab ta sauke kafin ta ce, kar ki bari ya raina muku hankali. Ki buɗe mishi wuta sosai. Jalila, kar ki bari ya ga lagonki. Ki daina wannan kuka. Sannan kar ki ƙara attempting ɗin abin da kika so ki yi yanzu. Komai yayi zafi maganin shi Allah, kin ji ko? A hankali Jalilan ta ɗaga mata kai. Ta shafa kanta tana ɗan murmushi tukunna ta yi wa Umma sallama ta wuce. Tana fita Umma ta kamo hannun Jalila suka fito a kicin ɗin. Sai da ta dalla ƙofar ɗakin Mama harara, a ranta ta ce, munafukai, na san sare kuna jin mu. Tukunna suka shige ɗaki. Babu abin da ya fi ba Jalila mamaki irin yadda ta ga Umman ta haɗe mata kayan ta karkab, hatta inna ways. Gashi Umman ta ce mata kar ta kuskura ta ce komai. Kawo yanzu har zuwa su je wajen Awal a gama magana kar ta ce komai, ta bar mata komai a hannunta. Sai da ta haɗa gana mazgo uku manya, tukunna ta fice ta je ta yi wanka ta dawo ɗakin. Tana gama shirya ana kiran sallah a zahar. Da haka ta ce wa Jalilan ta taso su tafi, kar su makara ya tashi daga ofis ɗin. Umman ce ta yi jigilar kayan, ta fitar, ta tare masa a Daidaita Sahu suka kama hanya mai turare anko. A bakin tangame haɗaɗɗen kamfanin mai a daidaita sauun ya sauke su. Yana aiki a nan? Ai dole ya ta wasa da kuɗi yana yi wa mutane rashin mutunci. Umma ta faɗa hakan a ranta bayan ta gama ƙarewa ƙerarren ginin kallo. Kayansu suka kwasa sannan suka salami a daidaita sahun suka nufi bakin gate ɗin shiga. Suna zuwa wani soja a cikin masu gadin ya fito ya tare su. Yana yi masa kallon tara saura kwata kafin ya ce, "Where to, madam?" Sai da ya sake maimaita tambayar tukunna ta ce, "Muna son ganin Awwal." Da mamaki ya sake ƙare masa kallo da su da kayan nasu kafin ya ce, "Sa Awwal? Mai turare?" Da mamaki Umma ta ɗan juya ta kalli Jalila da sauri, sai kuma ta jiyo gare shi ta ce, "Yes, yes, shi." Dariya sojan yayi kafin cikin gurɓatacciyar Hausa sai ce, "Bar nan wajen. Ba na son raini." Yana gama faɗa haka ya juya. Sai a lokacin Jalila ta ce, "Sa." Yana juyawa ta miƙa mishi wayarta. Kallon ta kafin ya sa hannu ya karɓi waya. Da mamaki yake kallonta yake kallon hoton da suka ɗauka ita da Awal ɗin a cikin mota. Ya fi minti ɗaya a tsaye yana kallonta da hoton. Daga ƙarshe ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Okay." Ya miƙa mata wayar ya juya ya ciki. Kallon hoton take a hankali tana shafa fuskar wayar, tana tunanin lokacin da ta ɗauki hoton. Lokacin zuwansa na biyu ne. Tana ta ‘yan hotunan ta ita kaɗai, shi kuma yana tuƙi. Ba tare da ya sani ba ta ɗan karkato ta ɗauke su. Gashi nan ya fito tar, amma iya gefen fuskarsa. Sai dai duk wanda ya san shi yana gani zai san shi ɗin ne. Jalila, kar fa ki fara son yaron nan. Dan in dai kina son shi to ba za ki iya abin da na shirya ba. Ki daina kallon shi, ki goge hoton nan tun yanzu. Na san ya gama aiki. Muryar Umma ta katse mata tunani. Murmushi kawai ta mai da wayar lock ta riƙe a hannunta. A can ofis kuwa ana gaya Awal wata na neman shi a waje, ya ce a ce masa aiki yake. Shi bai ma ka Jalila ba ce, ya yi tunanin a cikin tarin 'yan matan shi ne wata ta biyo shi har ofis. Dan sun saba. Sai dai kuma ya yi mamakin yadda bata shigo har ofis ɗin nashi ba. Maimakon hakan ta tsaya a gate. Kamar bayan minti 10 sai ga mai gadin ya sake dawowa. Yana zuwa ya ce matar da take tare da yarinya ta ce a ce mishi dangin mamansa ne suka zo daga ƙauye. Dangin Adama? Sai ka ji muryar grandpa wanda ya shigo zagaye yanzu a bayansu. Sai da Awal ya ga wani duhu na 'yan sakanni, tukunna ya miƙe tsaye. Ya gaida grandpa cikin girmamawa. Bai amsa ba sai tambayar ɗazu da ya sake jeho mishi. A hankali Awal ya goge wata zufa da ta karyo mishi a goshi. Sannan ya ce, "Eh, I think so. Amma ba mu yi maganar wasu za su zo da ita ba." A jiya zuciya grandpa ya sauke kafin ya ce, "I'm leaving. Ku zo mu je gida sai ka kai su wajenta. Su yi abin da ya kawo su su wuce. Make sure su daɗe ba. Ka san bana son kwashe-kwashe." Wani yawo mai mugun ɗaci da sauri Awal ɗin ya haɗiye kafin ya ce, "Okay grandpa." Sannan ya bi bayan shi suka fice a tare a ofis ɗin, hankalinsa a masifar tashe. Tabbas ya san ba 'yan uwan mu ba ne suka zo. Ummi ita kaɗai ce cousin ɗinta, tunda mata biyu kacal kakarsu ta haifa. Da maman Ummi da maman mom su kuma suka haifar mata ɗa ɗaya ɗaya, Ummi da mom. Sai dai ko in a 'yan uwa kaka tasu, amma ya san mom ba hulɗa take da su ba, don tun tana 'yar ƙanƙanuwa ta kwaso kayanta ta dawo wajen Ummi, grandma ta haɗa su ta rene su tare.
Sannan har gobe sai an yi da gaske tukunna take zuwa ƙauyen wajen mahaifiyarta ta ɗan yi kwana 2, ta dubo ta ta dawo. San ba ta son ƙauye. Sannan maman nata irin matan nan ne masu faɗan gaskiya da tsananin imani. A cewa ta kenan ita mom ɗin. Ɗan mistake kaɗan idan ta yi nan za ta haɗu da fushinta. Hakan yasa da ta ga tafiyarsu ba za ta zo ɗaya ba, sannan ita kuma mahaifiyarta ta ƙi zaman birni, ta ajiye ta a ƙauyen, ta siya mata gida, take tura mata kuɗi duk wata. Waya ma suna yi, amma ba sosai ba. Zuwa kuwa sai tafi shekara ba ta leƙa ta ba. Yana wannan tunanin suka ƙarasa wajen da suka yi fakin ɗin motocinsu. Grandpa ne ya juyo ya ce mai gadin da yake tare da su yana musu rakiya, ina baƙin? Sai da sojan ya ɗan risina tukuna ya ce suna waje, bari in je in shigo da su. Ok, hurry, shi ne abin da Grandpa ya ce, yana mai gyara tsayuwarsa a jikin mota. Wasu zufa ne suke tsatsafowa Awal ta kowace ƙula gashin da ke jikinsa. Da a ce Grandpa zai lura da shi da kyau, to da tabbas a tashi ɗaya zai karanto tsananin tashin hankali da tsoro da rashin gaskiya da suke tattare da shi. Tabbas ya san kashinsa ya bushe yau, saboda ba shi da tantama wata a cikin 'yan matan shi ne ta zo. Duba kuma da irin yanayin halayyarsa, tabbas ya san ba alkhairi ne ya kawo ta ba. Wata idea ce ta faɗo mashi, da haka da sauri ya sa hannu aljihu ya zaro wayar shi ya shiga message. Yana gama tura message ɗin daidai su Umma suna ƙarasuwa wajen tare da wasu masu gadi da suka taya su ɗibar kayansu. Da mamaki yake kallon su, musamman Jalila wadda ya ga ta canza. Ita ma shi take kallo ido cikin ido. Tana mamakin yadda ya nutsu a gaban wannan tsohon kamar ba shi ba. Umma ce ta gaida Grandpa wanda ta ga yana musu kallon ƙurilla. Ba tare da ya amsa bai ce, "Awal, do you recognize him?" Sai da ya ɗan risana da kai tukuna ya ce, "No, Grandpa." "Call Adama." Grandpa ya bashi umarni. Wani sanyi Awal ɗin ya ji yana ratsa shi, a hankali ya ce, "Okay," kafin ya danna kiran mom. Ya san ta ɗauka, amma bai saka waya a handsfree ba. Sai kawai ya shiru, can kuma ya kashe. Ya ba da kamar minti 1 don ta samu ta karanta saƙon nashi, sannan ya sake kiranta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ya kalli Grandpa yana ɗan murmushi, ya ce, "Sai yanzu waya ta shiga, ina gaba network ne." Kawai Grandpa ya ce, wanda ya fara gajiya da tsayawa. Tana ɗauka ya sa a handsfree, a hankali ya gaishe ta kafin ya ce, "Ga wasu baƙi na sun zo wai daga wajen inna. Ta san da zuwan su?" Dan kafin ya shiru ta ce, "Eh, sun yi chatting da innan. Ta gaya mata zuwan su. Yarinya wata ‘yar uwar innan ce, so za a yi mata aure, suna buƙatar kayan ɗaki. Shine za ta ɗan yi aikace-aikace a gidan kafin lokacin aurenta ya isa, su biya ta ta tafi." "Ok, tom shi kenan," Awal ɗin ya ce. Daga haka ya katse kiran ya juya yana kallon Grandpa. Limshe ido kawai Grandpa ya buɗe, daga nan ya jinjina kai. "Thank you, Grandpa." Shi ne kawai abin da Awal ya ce. Daga nan ya fito wasu cleaner sai umarce su da su kwashi kayan Jalila su kai mota shi. Sannan ya zaro kuɗi a aljihunsa ya miƙa Umma. Ya ce gashi ta yi kuɗin mota ta koma. Kafin ya kalli Jalila ya ce mata, "Mu je ko?" A hankali ta ɗan kalli Umma. Da ido Umma ta yi mata sign ɗin ta bi shi. Kamar ta kuma ihu haka ta ji, amma babu yadda ta iya. Haka nan ta wuce suka nufi motar tashi. Sai a lokacin Grandpa ya juya, shi ma direban sa ya buɗe mishi mota ya shiga, ya ja suka nufi MT Estate. Motar Grandpa na gaba, tashi tana baya. Haka suke tafiya har suka isa makeken gate ɗin estate ɗin. Daga shi har Jalila babu wanda ya kalli wani, babu kuma wanda ya ce kowa ufa. Jikin Jalila har rawa yake da aka buɗe musu gate ɗin, suka danna hancin mota cikin aljanna duniya da idanuwanta suke gani. Kasa haƙuri ta kawai ta hau jujjuya kai tana faman kalle-kalle. Tana gani mota gabansu ta nufi gidan da ya fi kowanne girma aka buɗe ta shige. Su kuma suka nufi ɗaya daga cikin jerin gidajen estate ɗin. Su ma aka buɗe musu gate suka shige. Ba ta san lokacin da ta ce wow tana kallo tana murmushi ba. Tsakin da Awal ya ja ne ya ɗan dawo da ita hankalinta. A hankali ta ɗan muskuta ta gyara zamanta. Har suka gama ya buɗe motar ya fita, bata sake motsi ko ta ce komai ba. Ganin ya fita ne yasa ita ma ta buɗe motar ta fito ta bi bayansa. A ranta tana cewa aljannar duniya. Masha Allah. Wai, ta dukiya tana inda take. Ƙofar da ta ga ya shiga ita ma nan ta bi ta shige. A tsaye ta gan shi da wata mata 'yar fara kyakkyawa mai matsakaicin jiki da tsayi suna magana. Tana shigowa da suka juyo suna kallonta. A hankali ta tako ta zo inda suke ita ma ta tsaya. Rantsa ido Awale da ɗan ƙarfi kafin ya juya inda take tsaye, ya ɗauke ta da wani mahaukacin marin da sai da ya kai ta kaiwa ƙasa. Bai damu da yadda ya ga numfashinta yana shirin ɗaukewa ba, ya fara ƙoƙarin kwance belt ɗin jikin wandonsa. Ko ta kan mummu da ke ƙoƙarin tsaida shi bai bi ba. Haka ya ture ta gefe ya hau zula Jalila belt ɗin nan da ya samu nasarar zarowa daga ƙugunsa. Sai da ya mata uku tukunna sannan mom ta samu ta ture shi gefe da kyar. Cikin faɗa ta ce, "Baka da hankali?
Ba ka jin yadda take kurma uban ihu sai wani ya jiyo ya shigo? In ban da huci babu abin da yake, tare da aikawa Jalilan wani ƙasƙantaccen kallo wanda yake cike da tsana. Daidai nan Ummi ta shigo. Galansu take tana mamakin yadda Awal yake tsaye da belt a hannu yana ta faman huci. Ga kuma yarinya a kwance a ƙasa tana ta faman kuka, wanda ta tabbatar ihunta take jiyowa tun daga compound. A hankali Jalila ta fara ƙoƙarin tashi. Ummi wadda ta ƙaraso yanzu ta sa hannu ta ɗago ta. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce masa, "Lafiya? Me ya faru?" Ta yi magana tana kallon Mom. Mom ta buɗe baki za ta yi magana kenan Jalila wadda ta ƙarasa inda take ta ɗauke ta da mari. Ba su gama fita daga wannan shock ɗin ba, kawai suka ga ta wage baki ta fara kwala kiran "Grandpa" da mugun ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Ummi ta maimaitawa kafin a gigice ta ce, "Adama, wace mahaukaciyar yarinya ce wannan? Me haka take yi? Ku yi min magana mana. Ke yanzu tsabar rashin da'a wannan bata haife ki ba?" Duk Ummi tana magana ne cikin tsananin tsoro da firgici. Da yadda Jalila take kiran grandpa, tabbas in dai wani ya zo wuciya ta gefen gidan sai ya jiyo ta. Gashi estate ɗin tsit. So definitely muryarta za ta iya fita ko ina ma. Cikin tsananin tashin hankali, mamaki da firgici da tsoro, Awal ya karasa inda take mata wata wawuyar shaƙa. Baya da su Ummi ba su ba amma suka kasa kwatarta a hannunsa. Ita kanta Jalila hannunta akan nashi da niyyar kwatar kanta, amma ta kasa ɓamɓare hannun nashi saboda ba ƙaramin riƙo yi wa wuyan nata ba. Gani yana shirin kai ta lahira ne ya sanya ta ta ƙarƙare, ta sa dukkanin ragowar ƙarfinta ta dage da ƙafarta guda ɗaya, ta daki tsakiyar ƙafafunsa da mugun ƙarfi. A firgice ya cika ta ya durƙushe a wajen yana jin azabar da bai taɓa jin kwatankwacinta ba. Ita kuma ta durƙushe a wajen ta hau tarin wahala. A tsorace Ummi ta ce, "Adama, ku yi min bayani dan Allah. Ina kuka samu wannan ‘yar daba?" Miƙewa Jalila ta tana ɗan tari kaɗan. Ta ce, "‘Yar daba ko? Ai gwara ni ‘yar daba ce, kuma akan gaskiyata sannan a wajen ƙwatar haƙƙina nake dabancin. Ɗan ku fa, shi ba ku ga abin da ya min ba? Baya da dabancin da ya gama nuna a nan, kun san me ya min? Kun san ya alaƙa ta take da shi?" A hankali Mom ta limshe idanunta kafin ta buɗe su ta ɗora akan Awal wanda ya miƙe zaune. Ta ce, "Don Allah ka gaya min baka yi ba." Ta faɗi hawayen takaici yana zubo mata daga ido. A hankali ta ɗan matsa gaban shi ta tsaya ta sake cewa, "Don Allah, of all people Awal, kar ka ce min akwai wata mummunan alaƙa tsakaninka da wannan yarinya." Murmushi Jalila ta yi kafin ta ce, "Tab, Hajiya Adama, aiki tanadi drip mota mota, don na san hawayenki sai sun ƙare tas kin buƙaci ruwa a wannan jikin naki. Bari ki ji in gaya miki. Bayan mummunan alaƙa da ke tsakaninmu, har da jika ko jikarki nake kunshe da ita a wannan cikin na da kike gani." Ta yi magana tana shafa cikin. A zabar gaba ɗayansu suka jiyo suna kallanta, har Awal. Kamar zaki ya kai sake finciko ta ta matso dab da shi kafin ya ce, "Ƙarya kike wallahi. Ƙarya kike ki samu ciki da ni bayan magungunan da na baki kike sha kullum da safe for good 3 days." Don kuɗe shi ta cikin haɗe fuska ta ce, "Awal, in ban da kai da ƙiƙi ne, ta ya kake tunanin zan ci ko in sha abin da ya fito daga hannunka bayan abin da kai min a wannan kwanakin ba tare da na san ingancinsu ba? Lura ne ba kai ba, amma ko abinci da ruwa idan ka kawo sai na tabbatar da ka ci na gani a gaban idona tukunna nake ci nema. Saboda haka duk wasu magunguna da kake tunanin ka bani, fakar idonka nake ina ɓoye su a ƙasan fulo, sannan in yi kamar na saka a bakina. Kana fita nake yin flushing ɗinsa a masai. Don haka idan akwai wacce zaka ce ba za ta yi ciki ba, to masai ce, amma ba dai ni Jalila bint Usman ba." Dafe kai kawai Awwale ya lamshe idanuwan shi, wata irin sarawa yake jin kanshi na yi ba na wasa ba. Shi? Jinin shi? Da na Jalila? Ina, ba zai yiwu ba wallahi. Yana cikin wannan tunani ji ta ce, "Idan kuma ba ku yarda ba, kuna iya zuwa mu je. Akwai wani test da ake yi, wani abu NA, haka dai, na san kun san shi. Sai mu je a yi don a tabbatar muku. Amma kafin nan ina so ku nema min ɗaki na inda zan shiga in huta in yi wanka, don gaba ɗaya ilahirin jikina ciwo yake. San ban saba da duka ba. Sannan a haɗo min abinci mai rai da lafiya. Dan a fasace ta ga Awal ya ƙaraso inda take, cikin tsananin ɓacin rai ce, "Kin san Allah? In kika kai ni bango zan kashe ki in kashe banza wallahi. Banza da ƙiƙiyar yarinya. Bari ki ji in gaya miki. Ko taku ɗaya ba za ki sake yin forwarding a cikin gidan nan ba, sai dai backward. Sannan cikin nan yanzu nan za a je a zubar da shi. Ko kina so ko ba kya so wallahi. Daga nan ko sunana kika sake kira by mistake ma, sai na datse miki harshe." Wata dariyar rainin wayo ta saka wanda hakan ba ƙaramin sake kula da Awal yayi ba. Sai da ta ɗan tsagaita tukunna ta ce, "Shikenan to. Na ji ba zan shigar muku gida ba, amma ina so ka sani.
Billahil azim, wallahi tallahi, idan na fita daga nan, direct gidan da na ga wannan tsohon wanda na ga kuna mugun tsoro ya shiga, nan ni ma zan nufa. Kuma idan na je sai na faɗa mishi komai, sannan in ce a yi test da jininka da na ɗan da yake ciki na a gani, idan ƙarya nake yi. Tana gama faɗa hakan ta juya za ta fita, da sauri Ummi ta riƙo hannunta. Bincike hannun nata tai kafin ta ce, ai ke kaɗai ce na ga kina buƙatar sulhu, amma da shi da uwarsa san ba sa buƙata. Don haka daga nan gidan grandpa na nufa. A hankali ta ji mom ta ce, tsaya. Da sauri Awwal ya juyo ya ce, mom, wannan yarinyar shedan ce, ki banni da ita, I can handle her wallahi, ba za ta. Cikin katse shi mom ta ce, I think you have done enough, Awal. Za ka banni in gyara kuskurenka ko kuwa? Ko kuma in baka ka ci gaba da lalata rayuwarka? A hankali Ummi ta ce, wuce ka je kawai Awal, za mu san abin yi kaji. Ji yake kamar ya rufe Jalila da duka har sai ya ga bata numfashi tukunna ya batta. A hankali ji Ummi ta sake cewa, ka je kawai, kaji. Sai da ya sauke wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya. Tukunna ya dalla Jalila wadda ta tsare shi da manyan idanuwanta harara, ya sa kai fu ya fice daga gidan. Ko bel ɗin shi bai tsaya ya ɗauka ba. Taɓi. Reshe na neman juya da mujiya fa. Garin neman gira ana nema a rasa ido. Yo e mana, in ba haka ba shi Awal da ya tafi kwacen budurwar Arshad ya ɗauko wata kuma hada guzurin ciki. Gashi kuma dai ba budurwar Arshad ɗin ba ce? Tarƙashi. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.